Tattaunawa da wani bawan Allah akan wannan gaba. Idan da wani zai isar da shawara ta, da wani zai kai shawara ta ga mutanen Sokoto inda ake fitinan nan, mutanen Zamfara inda ake kashe mutanen nan ba dare ba rana, da sauran wurare, to ni shawarar da nake ba mutanen wannan yankuna gaba ɗaya, ƙananan hukumomin da ake fitina, su tattaro da su da 'ya'yansu da matansu gaba ɗaya su taso su bar wuraren, su koma gidan gwamnati su tare, nan ne ke da tsaro. Ana ganewa? Domin gidan gwamnati ba gidan baban gwamna ba ne, gida ne na waɗannan mutanen. Sunan shi ma me? Me sunan shi? In aka ce gidan gwamnati ana nufin nawaye? Na al'umma. Don haka ma zai fita ba da wuri. Kuna ganewa? Idan suka dawo gidan gwamnati, dole in an yi abinci su ma a zuba musu, ko ba haka ba? Kuma ma kaga gwamna zai samu dama ya riƙa lura da ana kai abincin 'yan gudun hijira domin yana gani. Idan suna jin bayan gida su tafi bayin gwamna. Wannan ba abin dariya ba ne. Eh, idan za su yi wanka su je su yi. Idan suka taho dandazo guda, wani zai ce ai za a kore su ko? Malam, ba dandazo ba ne. Ƙaramar hukuma guda ta fi ƙarfin a kore ta, da 'ya'yansu da matansu da awakinsu da tumakinsu da duk abin da suka mallaka, su jibge shi gidan gwamnati, su yi zamansu a gidan gwamnati. Malam, za a je a san abin da za a yi a magance matsalar. Idan suka yi haka, za a yi maganin matsalar. To amma ina, in dai kuna daji, gwamna yana government house, malam, ba abin da zai muku sai dai ƙarya ta yau daban ta gobe daban. Amma idan kuka kwashe kayan ku kuka dire gidan gwamnati, a ce duk ƙananan hukumomin da ke gabashin Sokoto su kwaso kayansu gaba ɗaya da 'ya'yansu su dawo gidan gwamnan Sokoto. Duk ƙananan hukumomin da ke Zamfara inda ake fitina su kwaso duk abin da suke da shi su zauna a government house, ba duka ba zagi, su tsaye da sallah tare da gwamna. In azumi ya zo su yi tare, suna nan gidan gwamnati. Idan gwamna zai fita ce, ranka daɗe, ina za ka gamu? Ai zuwa za ka yi mu zauna tare, sai matsalar ta wuce. Jama'a, kuna fahimta wannan abin ba daɗi ko? Amma in ba haka aka yi musu ba, ba abin da za su yi. Amma mutum ya zauna yana gani an ƙarar da ƙauyen da yake kusa da su, shi kuma ya bari sai bayan sati 2 a zo shi ma a ƙarar da shi, yana ganin ba basira cikin wannan, ba basira sam. Yawwa, idan kuma ba ka iya zuwa gidan gwamnati, shikenan, sai ka buga ka tafi duniya duk inda ya maka. Amma dai kar ka zauna a zo a kashe ka babu dalili. Kuma wannan abin da kuke gani, to tsakani ga Allah dai, duk wanda ke da hankali ya san cewa ba abu ba ne mai alamun tsayawa a nan kusa. Ana ganewa? Ba abu ba ne da yake da alamun zai tsaya, saboda abu ne da ake da gangan, cin mutuncin al'umma ne ake yi. Kuma 'yan siyasa da kake ganin su, ba dukansu ba, amma mu'uzami, saboda tsarin ne ke da matsala. Duk yadda mutum ya kai da son bin Allah, yana samun matsala. 'Yan siyasa mafi yawansu babu Allah tare da su, kuma ba su nufin Allah. Ana gane wannan ko? Yanzu wannan rigimar da kake ganin ana yi tsakanin PDP da APC, tsakanin APGA, ba ana ta rigima yanzu ba, ana tunkara zaɓe, malam, kansu ɗaya, manufarsu ɗaya. Idan wannan ya samu, ya san inda zai zagaya su raba da wancan. Da ni da kai ne a nan muke shan wahala, muke ɓata kanmu lokaci, muke cin mutuncin juna, muke ɓatawa da juna, muna ɓata addininmu, abin da bai da wani amfani gare mu. Ba mu ba, ina jin dukun karanta, ɗaya daga cikin dattawan ƙasa ya fito ce demokaradiyya ba ta yi wa 'yan Najeriya amfani ba, ba ta yi musu rana ba ko? Dattijo fa, kaga inda mu ne sai a ce an soki wasu mutane. Ba suka ne ba, gaskiya ce, gaskiya ne. Idan muka koma ga Allah, muka rungumi tsarin Allah, muka manta da mutanen nan, wata rana ma sai ka neme su ka rasa, Allah ya rushe su. A waye gari ba su zama labari, ya ce kai, kun ga da fa kaza kaza ake, amma yanzu ba shi, ya wuce, saboda mun koma ga Allah. Allah ya dora mu kan daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bai mu kuma leƙen asirin mu a gano wane e ya taɓa tsara amana so 9, na 10 ne ya ɗan faɗi, to sai a zo wannan na 10 ɗin sai a kai shi gidan jarida a ce wani mutum ya yi sata. Wannan babi na farko.